أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا، وبالإسلام دينا، وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. صل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين. Yau muna 17 ga watan 10, 2024, daidai da 14 ga watan 2, ga watan 4, 1446. A wancan sati a ina muka tashi ne? Eh?
Alama أخبر ويتجدد
Na'am.
Inda za mu tashi da shi ne a wajen wal mushahadati.
Wali mushahadati ziyadatun fil yaqin, ko walil mushahadati ziyadatun fil yaqin. Duk abin da aka ce ka gani, ka shaida, to ƙari ne na yaƙini. A cikin babi na ƙarshe a ƙismul awwal na cikin littafin Ashafa, malam ya zaɓi wannan babi domin ya tantance tsakanin, ya bambance tsakanin mu'ujizar annabi da ko mu'ujizar annabawan da suka gabata. Ya ce walil mushahadati ziyadatun fil yaqini wan nafsu ashaddu tuma'ninatan ila ainil yaqini. Yace ita rai tana da tsananin nutsuwa idan ta ga abun ƙiri da ƙiri, ainil yaqin, ta ga abun ƙiri da muzu, to ta fi son, mutum ya fi son ya ga abu ƙiri da ƙiri. To kaga mu'ujizozin da suka zo na annabawa sun bayyana ne ƙiri da ƙiri. Taguwar Annabi Salihu, sai sanda ta Annabi Musa alaihi salam, duk wannan ainin yaƙini ne. Minha ila ilmi yaqin, daga nan kuma zai kai ka zuwa ga ilmul yaqin. Kaga abin da ka tabbatar gashi ƙiri da muzu a gabanka, to kaga ba za ka iya ƙaryatawa ba, sai dai in girman kai ya sa ka ƙaryata. Kamar yadda lokacin da Annabi sallallahu alaihi ya ce a ai mutanensa suka ce so suke wata ya tsage, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roki Allah watan ya tsage. Kaga ai ba su yadda ba, gashi nan gashi nan ƙiri da ƙiri, amma ba su yadda ba. To sai dai girman kai ya sa ka ƙi yadda.
Wa in kana kullun indaha haqqan, wasa'ir mu'jizatir rusuli in qaradat bi inqiradi. Yace su mu'jizozin annabawa, mu'jizar Annabi Nuhu, mu'jizar Annabi Ibrahim, an jefa shi a wuta. Kaga waɗanda suka ga abun sun gani, wanda ba su gani ba ba su gani ba. Mu'jizar Annabi Salihu, kaga ana halaka su kenan, mu'jizar ta kare, ba a ƙara ganin wannan taguwar. Mu'jizar Annabi Musa sanda ce, kaga Annabi Musa na kaucewa wannan sandar babu ita. Shine in qaradat bi inqiradi wa adihim wa udimat bi adami zawatihi. Yace mu'jizar ta ƙare ne lokacin da annabawa suka ƙare, an rasa ta lokacin da su ma aka rasa su, babu su, babu mu'jizar su. Wa mu'jizati nabiyina, mu ko mu'jizar annabinmu sallallahu alaihi wasallam, la tabidu. Yace mu'jizarsa ita ba ta ƙarewa, wala tanqati'u, ba ta yankewa, tana nan har yanzu. Wa ayatuhu tatajaddadu wala tadmahil. Ayoyin Alƙur'ani kullum sabunta suke, sabunta su ake, ba ta marmahewa shikenan. Kullum ayar Alƙur'ani sake sabuwa, zama sabuwa take. Sai abu ya faru, sai ga aya ta zo ta yi bayani daidai da wani abin da ya faru, daidai da wani abin da ya faru, sai ga aya ta zo ta yi bayani a kansa. Abubuwan da Alƙur'ani ya ba mu labarinsu na gaibi ga suna suna ta faru. Abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayar na gaibi, wanda ga nan sai wasu yanzu suke faruwa. Walihada, dan haka ne ashara sallallahu alaihi wasallama bi qawlihi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna da faɗinsa, ya ce a hadisin fi ma haddasana alqadi ash-shahid Abu Ali, haddasana qadi Abu Walid, haddasana Abu Dharr, haddasana Abu Muhammad wa Abu Ishaqa wa Abu al-Haytham, qalu haddasana Firabri, haddasana al-Bukhari, haddasana Abdul Aziz ibn Abdullah, haddasana al-Lays an Sa'id an abihi an Abi Hurairah radiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala: ma min al'anbiya nabiyin, babu wani annabi daga cikin annabawa, illa u'tiya, face an bashi, min al'ayati, an bashi ayoyi, ma mithluhu amana alaihi albashir, abin da an bashi, abin da duk wani ɗan adam ya ga wani abin zai imani da shi. Duk wani annabi an bashi abin da zai zama makami akan cewa wannan abin in ya bayyana shi za a karɓi magana sa da ita. Wa inna ma kana allazi utitu, ni kuma abin da aka bani, kowanne annabi an bashi abin da za a gamsu da bayaninsa.
Kaga mutum ya zo ya tsaya a gaban ka ya ce Allah ne ya aiko shi, ca za ka ce ta ina? Amma sai nuna maka alamomin da suke nuna tabbas al'amarinsa, al'amarin nan ba daga wani ɗan adam yake ba, daga Allah yake. Zai zo da wani abu da ba a saba gani ba. To kowanne annabi an bashi, amma mu annabinmu sallallahu alaihi wasallama sai aka bahi wahayi, auhahu Allahu ilayya, ya ce wahayi ne ake iyo mun shi, Allah ya aiko mar da karatu daga sama. Kowanne annabi su kutum aka bashi littafin, aka danƙa mar littafi, danƙa mar littafi aka yi kowanne annabi. Amma mu annabi sallallahu alaihi wasallam da aka ɗauko littafin daga Lauhil Mahfuz, a maimakon a sabo da shi a zo a danƙa wa annabi sallallahu alaihi wasallam, sai aka ajiye shi a sama ta ɗaya, saboda shari'ar so ake a haddace ta, a kiyaye ta, domin ba za a sake aiko wani annabi ba har ƙarshen duniya. To ba a danƙa man littafin ba, sai aka ajiye littafin Alƙur'ani a sama ta ɗaya. Shikenan, duk sai wani abu ya faru, sai Allah ya ce da mala'ika Jibril ya ɗauko ayar da take bayani akan wancan abin da ya faru, ya zo ya kawo annabi sallallahu alaihi, kuma annabi ya karanta, sahabbai ya ce to ga matsala an warware ta, Allah ya warware ta. To a haka da kaɗan da kaɗan da kaɗan aka saukar da Alƙur'ani, sai da aka yi shekara 23 ana saukar da shi. Don haka zai haddatu, za a iya haddace shi. Amma duk littattafan da aka ɗauka aka ba da shi su kutum ba su haddatuwa. Kaga Attaura ba ta haddatuwa, Injila ma ba ta haddatuwa. Kai su fastocin ma sai ga wasu daga cikin musulmai da yake sun saba haddar Alƙur'ani, sai ga Bible ɗin ma wani ya haddace shi, kuma ya je ya kafa musu hujja da hima ko? Amma su he su kasa haddacewa, mu kuma ya ga an haddace shi ɗin. To kowanne annabi an ba shi abin da zai je da shi ya isar da saƙo da shi, mutane su gamsu da abin da ya gaya musu. Sai annabi ya ce ni kuma ya aka bani wahayi. Ya ce fa'arju, abin da nake sa rai shine ranar lahira na fi su mabiya, an akuna aktharuhum tabi'an yawmal qiyamah, ya kasance zan fi su mabiya a ranar lahira. Mabiya, a ce duk wani annabi in ya taho da tawagarsa, ni kuma tawagata ta fi tasa yawa. Duk wani annabi da ya taho da tasa tawagar, to ni tawagata ta fi tasa yawa. Wa hadha ma'anar hadis inda ba'du, wannan shine ma'anar hadisi a wajen wasu su. Huwa zahirun, kuma shine wanda ya fito bayani a fili cewa mu'jizar Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce Alqur'ani, kuma ba za ka san mu'jiza ba ne sai ka karanta shi kuma ka fahimci ma'anarsa, sai ka gane cewa Alqur'ani mu'jiza ne. Tun daga nan ma yanzu kaga Bible ta aka ce mana kada ka, in fasto yana magana, in ba ta ya ce maka Allah uku ne ba, to in ya ce ma Allah uku ne ka karyata shi, amma in ba wannan ya ce ma ba, kar ka karyata shi, kar ka gaskata shi, kar ka ce ƙarya ne, kar ka ce gaskiya ne, domin sun ci kurkuɗa karatun nasu, baka sani ba, ya ka gaskata ƙarya ko kuma ka ƙaryata gaskiya. To amma mu kaga duk inda ayar Alƙur'ani take, in dai a rubuce take a littafi, ta bambanta, sai an bambanta ta da sauran bayanai. In tafsiri ne ma sai kaga an bambance tsakanin ayar Alƙur'ani da hadisai da kuma maganganun malamai. To haka Allah ya tsarkake mana wannan addinin nan. Amma yanzu ka ɗauki Alƙur'anin nan, ka ɗauke shi ka duba shi, ka ga takardu nawa ne a cikinsa, sannan izu nawa ne a cikinsa, Amma sai ka haddace shi, sai ka dinga ganin in ba dan Allah ya yi taimako wannan ba zai haddace ba, har ka zo ka dinga takama da shi ka haddace. To Allah ne ya yarda. Insha Allah. Wa dhahaba ghayr wahidin min al-ulama, wasu daga cikin malamai suka tafi akan fi tawil hadha al-hadis, a wannan hadisi, wa zuhuri mu'jizati nabiyina, da kuma bayyanar mu'jizozin annabinmu, ila ma'ana akar min zuhuriha, zuwa wata ma'ana daban ta bayyanar tata. Saboda duk wata mu'jiza da aka ba wani annabi, to an ba an tattara annabi ita. Ba annabi ba, sahabbai. Akwai sahabban da suka tafi daga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, kawai fitila ta kama take ci, har gida suka je tana nuna musu hanya, yadda suka je gida ta mutu. Bi kauniha wahayan, kasancewar ta wahayi, wa kalaman da magana, la yumkinu takhayyulu fihi wala tahayyulu alayhi. Yace kasancewar mu'jizar Annabi sallallahu alaihi magana ce, wahayi ne, to babu yadda za a yi kai ka zo da wata dabara wa tahayyulu, ko ka zo da ai takhayyulu, ko ka zo da rufa'ido. Domin takhayyul kaman ka ce rufa'ido kenan, rufa'ido tunda ya zo a cikin Alƙur'ani ko yukayyalu ilaihi min sihirihi annaha tas'a, ko yukhayyalu ilaihi, yukhayyalu, kaga kai a ganinka kana rayawa cewa to shine at-takhayyul, ma'ana babu wani rufa'ida da mutum zai yi. Saboda me? Shi Annabi Musa da ya zo da mu'jizarsa, kaga ai an tinkare ta da rufa'ida, ko ba haka ba ne? Amma mu Alqur'ani ba a tinkare da rufa'idan ba, saboda magana ce, bayani ne, wahayi ne. Wala tahayyul ko ta dabara, wala tashbih ko kuma kamanceceniya, duk babu. Fa inna ghayraha min al-mu'jizat ar-rusuli, domin wasu mu'jizozin na manzanni, qad ramal mu'aniduna laha bi ashiya'in, ya ce masu ƙaryata ta sun tinkare ta, sun zo da wani abu mai kamanceceniya da shi abin da annabin ya zo da shi. Tsami wanda suka sa ran za su iya cin galabar annabin. Fi takhayyul biha ala du'afa. Kaga ai lokacin da Annabi Musa ya zo da sanda, su ma suka dinga jefa hibaluhum ko wa isiyuhum, da igiya da sanda suke jefawa, suna cewa, suna jefa, suna cewa bi izzati Fir'aun, da ƙarfin ikon Fir'auna mu ne da nasara. Kaga sun tunkari mu'jizar aiko. To amma ita ku ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, waye sai tunkari Qur'ani? Har yanzu ka taɓa ganin littafi wanda yake da tsari kamar Qur'ani? Ba zai yiwu ba. Ka ilqa'i saharati hibalahum kai, kamar yadda matsafancan suka jefa igiyarsu, wa isiyahum, suka dinga jefa sandunansu, wa shubu haza, da makamancin haka, mimma yukhayyalu sahiru an yatahayyalu fihi, Abinda mai sihiri zai dinga tunanin zai yi rufa ido ya nuna wa mutum 'yan dabaru. Da akwai wani mutum yake cewa shi yanzu dabara yake koya ba karatu ba. Ya zo ya gani na karatu, ce, "Malam, ku karatu kuke, mu ko mu dabara muke nema." Saboda yanzu mutanen yanzu in ba karatu baya abu nan su, dabara ita ce take kama hankalin mutane, ko? To yanzu misali, da lokacin da ake irin wa'azin nan na kasuwa, masu ya ga mutum ya tara mutane ya nemi musu wa'azi, amma ya san duk wanda izo zai iya tafiya, amma sai ice muku, sai in samu wani abu, wani ma ɗan akuya ne zai same shi ya lulluɓe shi ya sa shi a buhu, ko tattabaru ne ya sa su a buhu ya dinga zuba musu ruwa da ganyen maina, ana cewa ayu ne, ko ana cewa kaza ne, ko kuma ga ya ce kafin a tashi zai wa tulu tsago, ko dai irin wayannan dabarun, ko sai ga mutane sun zauna suna jiran ya buɗe shi kuma ya ƙi buɗewa. Eh?
Ya an ɗan tattaru da yawa.
Eh.
Ya ce kowa ya ɗaga hannunsa ya ci wani abu da yake aljihunsa, ya ba da wani magani ya mutu.
Yawwa, ba za a buɗe ba, amma dai ya kama hankalin mutane lalle sai mutum ya yi kuma ba zai bari a bashi labari ba, sai ka zauna. Ko da yake a yanzu an daina irin wannan, ko?
Ana yi.
To mutane su ba su gane ba.
Ai hilatar hankali ne ake yi.
Eh, haka ne, gaskiya ne.
Muna ka ɗan wuce ka ɗan wani abu, sai ka ji bari ka tsaya ka ji me kuma ƙarshen ne ba a yi.
Ƙwarai kuwa. Ni ma lokacin muna Haɗeja, lokacin mun zo maran Juma'a. Ina zuwa gurin zan wuce hekwa na ga an hekwa na je ana cewa ku zaɓo min ƙaton cikin ku wanda ya bai karya ba. Aka zaɓo wani gurjejen ƙato, aka zo aka ɗauko kwano, sai ya ɗaga kwanon sama. Da babu komai a ciki, sai aka ga kwanon kuma yayi, sai ya nuna yayi nauyi, sai ya ce, sai ya ajiye kwanon a gabansa, ya ce abinci ne. Ya maganganu, ya maganganu, sai ya dafe, ya ce buɗa ka gani. Ya buɗa ya gani, ya ce me ka gani? Ya ce abinci na gani. Ya ce to ka yi haƙuri, zan buɗe ka cinye abincin nan. To kuma ya ake ta yaudarar mutane, ake ta yi, ake ta yi. Jama'a mu ce, jama'a ku ce a buɗe. Yaudara dai haka, a ce a buɗe, a buɗe, sai a ƙi buɗewa kuma. Ni dai har na bar gun nan ba a buɗe abincin nan ba.
Wasu suna yaudarar mutane da abin da suka ga mutane hankalinsu yana kansa.
Eh.
Kaga da aka ga muna neman local government ba mu samu ba, sai bayan an yi liga.
Ƙwarai kuwa.
Duk wanda ya zo wa'azi garin nan ya ce zai roƙa mana local government.
Ya samu kuɗi da yawa.
Saboda
Ina daga gida.
Ya san 'yan garin nan damuwar su kenan.
Eh, ina daga ɗaki nake jin mutumin nan. Ai kafin local government ɗin ma, sai ya ce wani alƙur'ani ne da shi, ai wani magani ne da shi. Mahaɗinsa a ina ake haɗuwa, ina ake haɗuwa. In an haɗa shi, in kai amfani da shi tsakar dare za ka tahi, kana cikin bacci za ka ga wani farin mutum ya zo daidai kanka, yana ya fara karatun alƙur'ani. Kana ji ya fara karatun alƙur'ani, ka ƙyale shi, sai ya sauƙi. Yana sauƙe karatu zai tafiyarsa, kai ma sai ka ji ka kama karatu, kai ma sai ka sauƙi. Eh, ya zo ya ta ba da maganin 500 500 a lokacin wajen shekara 25, 500 a wancan lokacin. An fi shekara 25.
An ka sauke ya
Eh?
Ana ka sauke wannan lokacin.
Ai baka sa, eh?
Ka sauke wa daga wannan lokacin ya sauke ko ne?
Ya sauko har abada kenan.
Eh, wato ina daga gida na ce wato hi jahili. Kai magana gurin ko? Wannan za ka haddace har abada shi kenan ka zama gangara. Sai na ce wato mutane duk mutumin da bai karanta Alƙur'ani ba bai san shi ba, bai taɓa sanin sa ba. Ya za a yi kawai ka ya magani wani bai karanta ma Alƙur'ani ka tashi ka ji ka iya duhu ko mutane suke ta karɓa.
Harkar tasu wata ƙarya suke yi.
Ai su mutanen da suka yarda ma wai akwai magani ba kai karatu ba kai komai ba. Kana jin fa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta a yayin da uku ana saukar mana Alƙur'ani, har mala'ika Jibril ne ya matsi. Amma yanzu kai a zo a ce za ka samu Alƙur'ani wai kana daga kwance. Eh?
Ko samu ka yanka kwanta.
Ka gani? Eh?
Ka
Eh, in ce inda wannan abun yi yake yi, to ai sai dai a je a same shi. Kawai mun kaga malami ya zo ya zauna gurinka sai ka karanta, sai kawai kama karatu, kai kuma sai ka saurara. Yana gamawa kai ma sai ka ji ka ɗauka, kai ma sai ka dire. 500 biyar malam, kuma tattare bai kwan a garin nan ba, bai kwan a garin ba, guduwa yi saboda kuɗin abut ya sai.
Wayo suke mutane.
Wayo suke yi.
Akwai wani malami da aka ba mu labari. Shi kuma irin ɗan siyasa haka yake wa irin
Eh.
Da ya tashi zai je zai wa wani ɗan siyasa aiki, da ya tashi ya samu irin kilishi haka da waye, ya yi shimfiɗa a jikinsa gaba ɗaya rufe jikinsa. Zai wa malam aiki ko zai wa ɗan siyasar aiki ko sati ɗaya. Da ya je shi ya ce masa shi baya cin abinci, kawai ruwa yake sha. Sai ɗan siyasar ya ce, "Allah gafarta malam, ai akwai baiwa da kuma wannan al'amari. Yanzu za ka ɗau sati guda ba ka ci abinci ba?" Ya ce, ni da yake ga gun da yake aiki kuma ta kawai ta rubewa ana miƙa masa. Idan ya ji yunwa sai ya ɗauko wannan kilishi ya ringa ci.
Ya ci kayansa.
Sai ya sha ruwa.
Eh.
Kuma ɗan siyasar shi duk wata baiwa ce Allah ya masa wai a ganinsa ba zai ci abinci ba. Shi kuma ya tafi da abincinsa mai kyau wanda kawai ruwa zai zuba masa.
Sai dai kawai dinga yin ruwa. Ai maganin su kenan dama. To, wal qur'anu kalamun, alqur'ani magana ce. Qur'ani zancen Allah ne ko? Laysa lil hilati wala lis sihiri wala fit takhayyul fi. Yace hi ko magana tunda tsantsar magana ce alqur'ani, to sihiri ba zai higo ciki ba. Ba za ka yi sihiri a ji ka zo da sabon alƙur'anin ka kai ma dal ba ka yi sa ba, naka daban kuma ya yi irin wannan baka isa ba. Ko rufa ido wala da sihiri ko sihiri fita kawil fi wajen yin rufa ido a cikinsa ba zai yiwu a ce ka yi rufa ido ka tinkare shi za ka zo da kamansa da sihiri da rufa ido da tsafi, ba zai yiwu. Fihi amalun, ya ce ba wani aiki da zai zo ka shigo da shi ka zo da irinsa, babu shi. Da haka kenan Alƙur'ani ba wani mutum da zai yi sihiri ya ce zai tinkare shi zai zo da irinsa, babu shi. Ko mutanen da suke na da can irin su Musailamatul Kazzab, kaga ai da suka ce za su zo da Alƙur'ani, za su zo da shi, ai ba su iya zuwa da shi. Mutanen Makka sun fi fasaha suka kasa zuwa da shi. Amma irin su wannan din wa yake da suna Musailamatul Kazzab da irin su wannan Malik bin Nuwaira da sauransu, suka ce za su zo da karatun, in ka ji ma ko kare ba ya ci ba, ba ma shi da fasaha yi. Saboda duk a yaren duniya nan akwai yare mai fasahar Larabci? Ko Turanci ma bai kai larabci fasaha ba.
Shi Larabci fasaha aka sani, fasaha da balaga da salon zance mai kyau. Shi ko Turanci tsiri ne da yan ko ba tsiri ba ne?
Iri ne da iya yi.
Kaji wala ya ƙara ma ya ce hada kwai ne. Saboda shi kansa Turanci ai furucin ne nasa, amma rubutun ba nasa ba ne. Shi ko Larabci da Larabcin sautin da Larabcin da rubutun duk na Larabci ne.
Kuma suna aron kalma. Suna arowa kalmomi.
Shi kansa rubutun ma ya za a yi ka ambaci abu amma ka rubuta wani abu daban? Ba shi ne Turancin ba ne ne?
Ko ka rubuta wani abu,
Ga shi da bakinka abin da ka faɗa, amma a rubutunka kuma wani abu ne daban.
ko ka faɗi abu ka wani abun ba za yi.
Yanzu wanda bai san Turanci ba, in ka rubuta masa, in ka ce enough, in ka rubuta ta da Turanci za ta karantu?
Ba za ta karanta ba.
Eh?
Ba ta karanta. Equinox ya ce.
To kaji, kaga ba za ta karanta ba, saboda rubutun daban na furucin daban. Yi kwa Larabci da furucinsa da rubutunsa duk ɗaya ne, duk abin da ka karanta shi ka gani. To shi sa ya fi Larabci wahala ko? Amma su Turawa sun ce wai Larabci ya fi wahala, amma Larabci ai baka yi ba ne, yi sa kake ganin wahalarsa ko? To fakana fi hadha alwajhi indahum azharu min ghairi, ya ce wannan ta fi fitowa fili fiye da wadda ba wannan ba. Min almu'jizat ne daga mu'jiza ne. Kama la yatimmu li sha'irin wala khatibin, ya ce babu yadda za a yi mawaƙi ya zama cikakken mawaƙi, wala khatibin ko kuma mai zance ya zama mai zancen, an ya kuna sha'iran aw khatiban, ba zai taɓa zama mawaƙi ya zama mawaƙi ba, ko kuma mai iya zance ya zama mai iya bayani ba. Bi darbin min alhiyali wa tamuhi, a ce wai yana bayanin ne ta hanyar rufa ido, hiyal dabaru kai, wa tamuhi da rufa ido, a ce yana yin wannan waƙa ce da rufa ido da kuma dabaru. Waƙa za ta yi da haka? Za ta yi. Haka bayani ma ai ba zai yi ba da haka ko? Dole sai da hikima. To yaro ne zai zo za a je jarabawa, ba wai su ka abin nan su nake ba, ya kaga yaro ya zo gurin kawai ka tofe mar hannunsa
Ko biyu.
ko ka tofe mar biransa. To ina ruwan biro? Kuma in ka tofe mar hannunka, yi hannu alƙalamin ƙudura ne hidi zai rubuta ma abin da kake so?
Zai.
Kaga ba zai yi ba. Dole sai ka je ka karanta, ka gane, ka haddace, sannan ka je ka tunkari jaraba.
Ka haddace.
Amma ka zo a tofe ma hannunka, to in ka je me za ka tuna? Ba sai hannunka ya fahimta sannan ba sai kwakwalwarka ta gane sannan hannunka zai rubuta ba? والتاويل الأول أخلص وأرضى. Amma fassarar farko in kun gane ta ta baya game da mu'jiza ɗin ita ce ta fi tsafta kuma aka fi gamsuwa da ita. Fi hadha tawil thani, da kuma wannan tawili na biyu. Domin shi na biyu abin da ya kunsa shine ma yugammasu alaihi jafan, yugammadu, haka ne. In aka ce mana kaga kwansan takobi, wa ya taɓa ganin kwansan takobi a nan?
Ba a gidan, ba a talabijin ba, gidan takobi. Ba ya taɓa gani a nan? Kaga ba ma hankalinmu ne a kwance ko?
Gidan takobi
Ko da yake yaƙi a yanzu an daina na takobi.
Wai gidan kenan.
Gidan takobin.
Ina kisa.
Eh.
A na taɓa gani.
Ana ado da shi.
A ina?
A nan can tun muna sakandare. Baban su Musa ana da takobi irin ta
Irin na daɗin nan ko?
Doguwar nan, eh.
Tun da yanzu an daina yaƙi da takobi.
Suna ado da shi.
Wata fara
A hawa suna ratayawa.
Irin wata.
Wa za ka sara?
Doguwar ce tana da.
Tun da yanzu yaƙin hidai kana daga, ana daga can gefe a jeho mabam. Yanzu kafin na fito ɗin nan jima'a nan, ni yaƙin nan da ake yi, mu yi ta addu'a dai Allah ya sa a daina. Yanzu shi kansa shugaban Hamas ɗin da aka kashe a waccan, a 'yan watannin da suka gabata, Isma'ila Haniya, aka naɗa wani Yahya Sinwar. Shi ma jima'a nan na ga Isra'ilan ta nuno bidiyo cewa daga sun kashe shi, ga gawarsa nan. Amma su Isra'ila ne ma suka nuno gawar tasa, shugaban Hamas ɗin na yanzu, shi ma sun kashe shi. Wanda shi ne dama dai suke neman ruwa a jallo. To kaga an kashe wajen mutum 42,000 da ɗari wani abu da wani abu. 42,000, duk wa'innan musulmai ne. Sannan kuma da wajen 90,000 da wani abu ko ɗari da wani abu, su kuma suna asibiti. Sannan su kuma Labanan, shi kuma yanzu su Labanan fa, gahi ƙasa ce fa Labanan, amma ba ta da ta cewa. Ita Hezbollah ɗin ita ce mai, ita ce da ta cewa. Shugaban ƙasar ma tsoron Hezbollah ɗin yake. Haka su sai sun yi magana za, sai sun ce za a yi, in ba su ce ba za a yi. Su ma yanzu ga Isra'ila ta kashe musu shugaban, kuma an kashe mutum dubu, an fara da mutum 2,000 da wani abu yanzu. Kai ka harba. Su yanzu a Isra'ila, mutanen da suke Isra'ila kamar wasan wuta suke gani ana yi a sama. Kai ka harbo an kaɗar da shi, kai kuma an harbo an same ka. Ka harbo an kaɗar da shi, kai kuma an harba an same ka. Inda ake so a harba nan ake harba kuma an same ka. To kaga wannan yaƙi, kaga a haƙura da shi shi yafi. Ko ba haka ba ne ba?
An daina.
An daina. Makami ne. Su kuma Isra'ila suna da wani makami.
An daina me?
Shi ke
Yaƙi?
Wai yaƙi gaba da gaba an ce an daina.
An daina?
Ina.
Kuma aka ce an daina, an rasa me yake nufi an daina.
Eh, an daina yaƙi gaba da gaba yake ne. Sai dai a harba makamai. Saboda wannan ƙasar, sai dai kawai Allah yi maganinta. Amma ba ɗan adam ba.
Amma suna da ƙarfi.
Eh.
Akwai wani makami da suke da shi, duk abin da aka rubuta.
Don haka sai dai mu ta addu'a Allah ya kare mu. Don haka duk inda buƙatar ta karkata nan, to nan kun yi ga uku. Ko ba haka ba ne ba? Sai da Allah ya kiyaye. Kana cikin ɗakinka za su, yanzu a kwamfuta nan fa gida-gida, in suna so su gano gidanka sai su gano. Su ɗauko ka. To kaga dai mai addu'a Allah ya fi ƙarfinsu. Dama kwanakin baya guguwa ta je ta hallaka su, ta halaka gari guda, ai, jiha guda, ta kacancana ta. In ba guguwa ba, ba mai sa su su shiga taitayinsu. Ba a yi kwana, ba a yi sati ba, Biden ya ce su fa, ya ce no one, Ba wanda ya isa ita takale su a duniya, ba wanda ya isa takale su. Ya ce bai ma ce a duniya ba, ce ba wanda ya isa takale su. Kuma ba a yi sati ba sai ga wata guguwa ta taso daga wajejen Haiti ta iyo Florida. Da kansa kuma ya fito ya ce kowa ya gudu. To Ubangiji ya gano shi ko? Don ba Allah ba ma mai taka musu burki mutane. Saboda abin da ake gudu yanzu, idan yanzu ga Yemen suna harba makami suna zuwa da Isra'ila, suna harbo shi daga nan zuwa Isra'ila. Yau ma Amerika ta je ta kai musu hari guraren da suke ɓoye makaman, ta je ta kai musu hari. Yanzu aka rukuce da faɗa, aka rukuce da faɗa inda ake yaƙi, wannan makaman suna hawagi, jirage ba za su tahi ba, jiragen farar hula ba zai tahi ba, jirgin farar hula ba zai tahi ba, saboda sararin samaniya ba ta da tsaro, ana yaƙi. Gahi ana yi a Sudan hannu. Kar ku je kuna cikin tafiya jirgin naku ya haɗu da wani mizayin ɗin an turo shi. To kaga ne ma suke su hana ma a yi aikin haji kenan.
Wanda abin da ya shafi Yemen ya shafi Saudiya.
Ya shafi Saudiya. Eh, he dai mita addu'a Allah ya kiyaye. Eh, kaga abun he ya zama biyu. Nan miliyan 10 ta hana zuwa aikin haji. Can kuma gurneti ya hana higewa jirgi.
Ni gani nake kamar sakacin shugabannin musulunci yana tasiri akan barna, tun da duka shugabannin musulunci suna damar da su tura mutane da su dinga ɗawafi suna addu'a akan mutane, ya Allah bai kare su.
Ai baka sani ba. Yanzu a cikin su shugabannin akwai wanda su wannan abun din haka suke so. Ka gane ko? A shugabannin Laraba akwai wanda suke so a kawar da Hezbollah, akwai wanda suke so a kawar da Hamas din dama. Kuma akasarinsu abin da suke so kenan. To kaga yau he abin da ake yi kake jin daɗi, kuma me za ka yi? Allah ya rufa asiri.
Sannan kuma ka ga ita Isra'ila, in ka kalle ta, ai ba wai ita ce ba ta cikin manyan ƙasashen duniya.
Inda Isra'ilan aka ce ita kaɗai ce Ba taimako, yanzu da Amerika da Germany su suke ba su makamai.
ba taimakon manyan.
In ka taɓa America, in ka taɓa Isra'ila, to ka taɓa Germany, ka taɓa America, ka taɓa London, ka taɓa Faransa. Na kawai waɗannan hudun su za su iyo cincirin da su ce za su gama da kai. To kaga da ka taɓa ƙwara kai mata Allah ya isa ba? Allah ya isan ka? Faɗan da ya fi ƙarfin ka ai ka zame da shi wasa ko?
Su kusan ma duk faɗan da suke kusan da ita suke yi, duk inda ta jangolo faɗa kawai su ne a gaba.
Yawwa, su kawai su in ta taɓo su ko ba sa shakka. Duk inda suka ji dama zuwa za su. Yanzu ga American ta turo su da mutum 100 ta turo. Kuma yanzu jimanin abin da nake ji a rediyo, a gidan talabijin na hada, cewa Amerika ta turo sojojinta zuwa Isra'ila. Da kuma da haka idan har makamin Iran ya taɓa soja ɗaya na Amerika, to wannan alama ce ta cewa yaƙi za a yi tsakanin Amerika da Iran. In dai Iran ta kai mata soja, to ita kuma ita za ta ɗau mataki akan sojan da Iran ta kai. Kaga neman yaƙin ake dama. Ta turo su mutum 100 ta turo Isra'ila, ta ce in dai aka kashe mata guda ɗaya kuma Iran ce ta kashe, to tabbas ita za ta ɗauki mataki akan kashe mata soja da aka yi. Kuma ita da duk ƙasar da ta kashe mata soja, to ita da ƙasar ne. Allah ya rufa asiri.
Wajhu thalith. An zama ga sai mu tsaya nan. Wayannan mutanen da suke nema su tada hankalin duniya, Allah kar ka ba su sa'a.
Su ka san malam, ai su musulmi a karan kansu musulmi ne da yawa, amma kuma masu imani ne kullum karanci suke.
Eh, haka ne.
Shi ne babban damuwar da muke ciki. Za a ga tarin musulmi amma ba masu imani a ciki. Kuma galibi taimakon Allah masu imani yake yi wa.
Kawai Eh, haka ne.
Shi ne problem ɗin da yake faruwa.
Kuma kana tunanin cewa ba ka fargabar abin da za ka rasa a duniya. A'a, lahira kake tunani. Kaga in lahira ake tunani, kaga ba za a dinga fargabar duniya ba.
Gaskiya ne.
To Allah ya sa mu dace. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.